Gudanarwa ta Bakanwa Rediyo na farin cikin sanar da dubun dubatar masu sauraron ta cewa a halin yanzu ta fara karɓar tallace-tallace daga kamfanoni ɗaiɗaiku da hukumomin gwamnati ko ma 'yan siyasa domin sanar da duniya abin da kake saidawa ko tallatawa ko kuma wayar da kan jama'a. Za a iya saduwa da mu ta adireshin imel na bakanwaradio@gmail.com ko ta GSM 08036191909. A iso lafiya.
To bari mu ƙyale dodo ɗin, mu nemi wani kuma, don yanzu mu maharba biyu da ka zauna tare da su kai magana. Akwai wani?
Akwai Garba Turken Jaki na Nana mai ruwa babu cida. Garba Turken Jaki a jihar Wanda muka zauna da shi.
Bahaushe ne?
Bahaushe ne. Garba Turken Jaki bai faɗa min cewar asali ga garinsu ba, amma ya ce ka yi haƙuri zan ja ka har mahaifata. Garba Turken Jaki maharbi ne, Garba Turken Jaki musunci ne, kuma idan ya ga dama yana daga nesa da kai, in ya shafa cikinsa yadda ke cikin shi, to in ya ce uf fu haka da bakinsa da kasan masu haya sabis su ɗaga mai sannan su cirnano ruwa haka, zaga ruwa ya jike ka. Musunci ne tabbas, kuma maharbi ne. Garba Turken Jaki yana da ainihin amfani da mashofai, iska kenan, kuma yana da ruhani sosai ƙwarai kuwa. Kuma Garba Turken Jaki ya taɓa kira na muka tafi da shi wannan, ya ja ni wannan kaga gari nan Bokada, ya ja ni Bokada. Ban taɓa gane mutumin nan yana da mashofi, yana amfani da wannan ruhani ba sai a sannan. Kuma kayan aikin kifinsa da su zai tafi, kayan harbi ma da su zai tafi. Inda ya tadda ruwa zai yi tarkon kada, zai yi tarkon mesa, zai yi tarkon tsari, zai yi tarkon guza, tunda guza daban, kada daban, tsari daban. Shi yawa shi guza shine dan kankani a cikinsu.
Nake cewa shi Sarki Dodo duk wa'annan abubuwa da yake da su, shi kuma mai taɓa yi na ban al'ajabi wanda ka firgita da shi?
Eh to akwai abu da ya taɓa na ban al'ajabi da na firgita da Sarki Dodo gaskiya. Akwai lokacin da ba zan taɓa mantawa ba, ya ja ni daji. To akwai wani guri yana da duwatsu, gurin yana da rinki sosai. Duk garin da muka je ba shi da duhun kai, zai yi tambaya ya kaza yake, ya kaza yake. Za a je shara ni da safe, za a kai har magariba ana hawa tandama da magangari da tabki da injari da ƙurama, a gane mahawayi da mashigi da komai da burtali.
Da rana.
Da rana. To da daddare za a ɗauki baraso, za a wanke fitila, lokacin gas light ce ma mai zaiba, ana kyasa mata wuta a sa kabet, sai kuma a ɗaura fitilu sai a zo a shiga daji. To ya yi tambaya an nuna masa wani guri, sai aka ce masa tunda hala ku baki ne, da Allah ku kiyaye wa gurin can, guri kaza akwai dutse mai hawa kaza, akwai mai kaza, akwai magangari a wurin, duk naman da wanda za ku gani ba za ku ga sama da kura ba, amma fa ta kwankwami ce. Kuma abin da ya kawo haka, akwai arna a wajejen wayanda matsafa ne, kamar wayannan arnan nan ga su nan ba a gatu ba, wasu arna damuƙashi, akwai arnan damuƙashi sosai a wajen. Kuma magana ta gaskiya suna rikida su zama naman dawa, suna rikida su zama kaza. To idan ka san in za su yi mutane ta'adiya rikida suke.
To shi sai ya shiga?
Sai ya ja mu muka tafi. To akwai bishiyoyin maje guda biyu, sai ya sa ni na hau ɗaya, sai ya hau ɗaya. Abin da ya bani ta'ajibi da shi, an ce kar mu je, ya ja mu mun je. To ni ina ɗar ɗar ɗar, idan faddawa ya ɓaci, in ruwa ya tsami sai akuya mai gemu, idan dawa ya riga ya ɓaci sai saurari sai addu'a. Ya sa na hau, ni kuma dama ba ciko ne da ni ba, ni ba hiri garan ba, na ɗauka ta yi kawai sirbahana aka tafi. Kuma na yi shahada ne na bi shi. Da ya sa muka hau saman nan a gurin nan har magariba ta kama mana, har isha ta kama mana, har dare silisin farko na dare ya shiga, silisi na biyu ya shiga, sai ga kura ta taho guda ɗaya. Saboda tsufa gadon bayanta ba gashi, tsakiyar kanta ba gashi, wannan reren na gadon na dokin wayanta duk ya koje, baki-bakin tamburan jikinta da suke a tamburan jikinta saboda tsufa duk ya kusa gogewa. Sai ta zo gindin bihiyar da muke, Da dodo yake ba a kai muke gaba ɗayan mu ba. Sai ta zo daidai gindin bihiyar da dodo yake, sai ta haɗa kanta da jikin wannan bihiyar, ta yi gunji, ta yi gunji. To daman kafin ta yi wannan gunjin sai ta ɗaga kai ta kalle shi. Sai na ga idan dinan ta ga hidare ne, amma kamar irin gulab irin na da, wata ko mai wuta ya fara mutuwa, kaga jauze.
Haka.
Da ta ɗaga kanta haka ta kalle, sai da hasken idon ya haska jikinsa. Wannan abin ya faɗan mun da gaba sosai.
Kana sama?
Ina sama ina kallo, hima yana sama yana kallo. Sai ta ɗora gohinta jikin biya, ta dinga gunji, ta dinga gunji. To za ka san kukan kura, za ka tuna hanwi haka, hanwi haka za ka ji kukanta. Kan ka ce wannan aiki ba na ganin gindin bishiyoyin nan, kura ta cika gunnan. Ta tsafi ce, ta aljani ce, ta waye, kura ce ta gaske, ban sani ba. Amma ko ina ita ce. Wannan ta kai wannan bara, wannan ta barbaru wannan, wannan ana ta ta kokai kokai. Sarki Dodo sai na ga ya yi yan dabarunsa haka, ya lasa, bata ci ba. Sarki Dodo na ga wani abu ya hura, bata ci ba. Na ga ya buɗe wata ɗan kurtu, ya yi wani abu, ya shashshaƙa ya hancinsa, ya fato shi, ya murtsaka shi, bata ci ba. Sai na ga ya buɗe wata 'yar buta, ya zazzago layu guda uku, sai ya watso su ƙasa. Yana watso su ƙasa, sai ga tumakai irin na uda, dogayen tumakai. To amma tinkiya ce, amma ta fi tinkiya tudu, ta kuma fi tinkiya tsawo. Su uku sun zubo wayannan layin, sun zama wannan tumakan, suka ebi garken kuran nan suka kasauta, suka yi gabas gaba ɗayansu. Su tumakai ba su kamu ba, kura ba ta daina bi ba. Akai ta gudu tun muna jin dukan lanhu, muna jin dukan doka, suna bugun doka.
Sai gurnani.
Eh, har muka daina ji. Wannan abin ya ɗaure min kai. Sai da muka daina jin motsin komai, sai na ga ya saku. Sai na ga ya sunkuya, ya tsintsince layin, ya mai da su buta. Suna nan a layinsu, ya mai da su buta. Sai ya toshe. Sai ya zo guri na, sai yake cewa da ni, "Sako mu tafi, a ganin iska za su ɓata wa mutane lokaci." To kaga shi ya san me ya gane mana a sannan mu da muka fito neman nama, ga nama muke neman maraba da shi, ka san ba arziki ba. To wannan abin ya ban Yawa.
Dole ne ya firgita ka. To akwai wani abu kuma, akasari mutane suna tsoron dare, suna tsoron daji. Wasu lokuta saboda gamuwa da shaidanu. Akan sami wato ko abin da zan kira karya tambaya ko kuma wani tsari dangane da su shaidanun a shiga a fita lafiya daga daji.
To ai dama barin faɗa maka gaskiyar Allah. Mutane guda huɗu zuwa biyar dolen dole sai suna da farraƙul jinni, sai suna da ibdalin sihiri, dolen dole sai suna da maganin iska, kare tambaya na iska ko saɓaninsa, ko kare tambaya na jifa ko saɓaninsa. Tunda idan ma Bahaushe irin kaɗan uwanka wanda ka san yaransa bai jefe ka ba, ai arne zai jefe ka. Idan mutum bai ma illa ba, iska zai maka illa. Haka ne, dole he da neman hirji. Dole inda za ka shiga, wani da aljan yake amfani, wani da dodo yake amfani, wani da maita yake amfani, wani jifa yake amfani da shi, wani ra'adi yake amfani da shi, wani kuskura yake amfani da shi, wani tsawarya yake amfani da shi. Duk kayan illan nan da ka sani, kowanne da irin nasa. To shi kenan haka sakitan sai ka tahi ka je ka zunguri zuma ba jiniya, ai ba zai yiwu ba.
Ba dama.
Ba zai yiwu ba. Dole sai da laƙani, dole sai mutum yana neman ciko, shi ake kira ciko, shi ake kina shiri da makamantan wayannan.
To kafin mu karkare, menene yanzu bambanci tsakanin maharbi da mafarauci da ɗan tauri wanda yake cikin gari, wanda za a yi wa gangi ya kirari? Ɗaya kenan, kaji ɗaya. Na biyu, gangunan ku suna da bambanci, don na ga waɗansu suna da bishi, wasu da molo, wasu da kuriya da shauransu. Ya bambancin yake?
To ai ita kuriya ka koma ɓangaren masu shan jini, su ne wanzamai.
To.
Ɓangaren a sha jini a ci gahi kenan.
Haka.
Domin
Na ji ana ce kuriya gangan mutuwa.
Gangar mutuwa, eh. Mutum biyu ake kaɗawa kuriya. Wanda aka sani da kuriya ta zahiri dama daga mafaraucin kare sai wanzami, su aka sani da kuriya.
To, ɗayo kenan.
Ita ta mafaraucin kare ai bin sa ake ana kaɗa masa a gurin farauta.
Haka.
Ko da ana kaɗa wannan kuriya, Ko ita dama kiɗanta ba daɗi gare shi ba, ba dan daɗi kuma ake yinsa ba. Ko da ku na baya an ɓace muku, to za ku ji tahin kuryar da ƙaho. Akwai ƙaho tsauri, akwai ƙaho bambaro. To za ku ji kuryar nan da ƙahon nan, he ku ci gaba da bin su, za ku same su. Idan kuma ma abokan faɗan ku ne suka taho suna bambaro ko suna tsauri, suna busa ƙahon bambaro ko na tsauri, ana kaɗa kurya, za ku ji taho su, he ku higa hiri.
Kun san ga abokan.
Kun san ga abokan rigima ne, ɓangaren masu kare kenan. Sannan kuma ɓangaren kuryar wanzamai daban da kuryar mafarauta. Kuryar wanzamai gaskiya yanayinta ma daban, makaɗinta ma daban, kiɗanta ma daban.
Daban yake.
Ya daban. Wani damun hannu baya kiɗan kuryar wanzamai sai wanzami ɗan uwanka.
To.
Yawwa.
To, na ji wannan. Shine tambata ta farko, ina bambanci tsakanin mafarauci da maharbi da ɗan tauri wanda yake kirari?
Akwai bambancin tsakanin mafarauci da maharbi. Duk mafarauta ne, duk sunanta farauta. Ko neman abinci ka tahi ka tafi, ka shiga birni, ka tafi Faskare, ka tafi Yasakwata, ka tafi, duk sunanta farauta. Haka ne?
Haka ne.
To amma farautar kare da ta harbi gaskiya ta bambanta. Da wahala, da wahala ka ji an yi faɗa tsakanin maharbi da maharbi. A yi faɗa ba zai yiwu ba, a yi dama ba a san shi ba, sai dai wani ɗan abu da ba a rasa ba na daban. Mafarauta kwa suna faɗa a junansu domin mafi yawancin sabonsu sabon shanu ne, sabon faɗa ne. Especially mafarauci bai taɓa ganin mafarauci ba. Shi kuma maharbi da kake ganin sa yana da wata al'ada. Shi yana son a ce ga gwani can, ya je masa biyayya, shi ma dan ya zama gwani. Shi kuma mafaraucin kare baya son gwani. Duk a inda gwani ke ƙoƙarin kada shi aiki. Eh, gaba ɗaya za a yi rinkin musu kisan kwarkwatar baki, ba jini ba fata. Duk inda ka ji an ce sarkin dawawa ne, to gaskiya yawon ku ya turari, yana da ciko ba ɗan kaɗan ba.
Dan bushiya.
Dawo lafiya zaki baban Garba, lafiya ba ta ba.
Dan bushiya ya koma ɗan beguwa.
Ya koma ɗan beguwa zaki. Ai haka ne. Ai annabin Allah ne zaki baban Garba.
Dan Bala mai ƙarfi.
Ya zo lafiya shi ma.
Dan Himza.
Shi ma ya zo lafiya.
Yana ganga.
Ya daidai alba komai zaki baban.
Wani ciko da kake faɗa, laƙani kenan ko?
Eh, shi ne ciko. Eh mana.
Haka ne.
Eh, shi ne ciko.
Shi ne ciko.
Eh.
To kuma ya mutum yake zama sarkin dawa ne?
Eh.
Shi ke naɗa kansa koko yana gagara ne zama faskararre kafin ya zama?
To ai shi sarkin dawa baya naɗa kansa, sai dai a naɗa shi. Sarkin aska baya naɗa kansa, sai dai a naɗa shi. Sarkin baka baya naɗa kansa, sai dai a naɗa shi. Sarkin ruwa baya naɗa kansa, sai dai a naɗa shi. Ka fahimce ni? Ko sarkin mayu baya naɗa kansa, sai dai a naɗa shi.
Kuma ya haƙuri da ni dai.
Karka da.
Shi ainihin mafarauci yana tafiya da masu ganguna?
Mafarauci na tafiya da masu ganguna tunda yana tafiya da mai kurya, kamar yadda maharbi yake tafiya da mai komo da mai kuge. Yawwa. Eh, maharbi yana tafiya da mai komo. Allah ya ji kan Ciroma, Ciroma yana bin maharba daji. Allah ya ji kan Na Kufai, Na Kufai yana bin maharba daji. Allah ya ji kan Duna mai komo, yana bin na Zangon Mata, yana bin maharba daji. Ka fahimce ni? Allah ya ji kan Dan Bakwalo, yana bin maharba daji. Dan Dudiga can a Katsina yana bin maharba daji. Akwai wani makaɗin komo a Bazanga yake, yana bin maharba daji. Waɗannan mutanen duk suna bin maharba daji.
Maharba daji.
Eh, Muhammadu mai komo, sarkin kiɗan sarkin Daura, yana bin maharba daji ƙwarai kuwa.
Idan kun yi farautar nan kun samu naman daji, bayan fatu da sauran abubuwa da kuke amfani da su wajen laƙunƙuna da kuma sayarwa, kukan yanka ku gasa ku ci a dajin ko kuwa?
Eh mana. To ai dama idan aka kada naman dawa, ai farko bandasa za a yi, feɗe shi za a yi in babba ne. Za a fidda katarya, za a fidda gahi, za a fidda bishi, za a fidda kusanya, za a fidda jan nama, za a fidda farin makari, za a fidda auza, za a fidda wannan aba ga ta nan karfata, za a fidda Kundu, za a fidda dokin wuya, za a fidda wannan kayan ciki, ɓangaren tumbi, hanta, huhu, saifa, kowanne dalla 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 za a yi masa, a yi jirginsa, kuma kowanne kuɗinsa daban.
Amma a dajin kuke gasa ku ci ko kuwa?
Eh, to ai abin da isa shi kansa irin wannan suna ya tara. Idan inda za ku je kafin ku tadda naman da nisa, to dole fa sai dai in kun shiga yau rana ita yau ku fito daga dajin. A nan ci nan sha, kura ta danna mai gwaiwa. Dole a nan za ku harbi nama, shi ne abincinku. Kuna tafiya da ɗanyen doya, kuna tafiya da gari, kuna tafiya da ɗanyen dankali saboda gasawa.
To amma kwana 7 yaya labarin bacci?
Eh, to ai dama ba shi ya kai ku ba, ba shi ne sana'ar ku ba. Saboda me? Kun kwana kuna farauta. Idan aka zo da safe za a rabu gida biyu, wasu su riƙa banda da jirgi, wasu su riƙa yin banda, wasu su rage bacci. Idan wanda suka yi banda, ai rami ake mai zurfi kamar ramin kabari, yin uwa ɗin nan ta kabari, to mai tsawo ake ya cika ta da itace, mai tsawo ake yi sai a cika ta da ice, ya dankara mata wuta. Idan aka dankara wuta, sai a je a samo ta mata gora manya-manya, sai a zo a gingindaya ta a kai, sai a kikkifa nama, a kikkifa nama, sai a je a saro doka, sai a rirrife ta da doka. Aka rirrife ta da doka, sai a kawo ganyen dokar. Bayan an kifa, sai a kawo wata leda da ake ce mata kadan duniya, da dai ana sayan ta yanzu, ban san ko ana samun irin ta ba, za a ganta kamar tamfal, sai a rufe. In aka rufe, sai a huda can gefe, a huda can gefe, duk gefen ramin sai an sassara hida gitta, an fidda buga. In za a ga hayaki, mai na diga, ruwa na diga, hucin wutar yana fita ta can, wutar ba za ta mutu ba. To za ku haɗu ku rage bacci gaba ɗayan ku. Dama kuna da baɗe, kun daka hiroba guda, kowa da nasa ya saka aljihu. A nan mutum zai fito da baɗansa, naman da ya fara na kusa da wuta ya fi daɗin gashi, wanda ya fara nuna ka cire ka ɗora kan ganyen doka. A hakan ɗin a taɓi za a ƙoshi.
A taɓi?
Eh, a taɓi za a ƙoshi.
Amma ba buɗe ciki za a yi ba.
Ci za a yi sosai. To abin da isa, ai akwai naman da ko an kayar ba za ka ci ba. Akwai naman da ko an kayar da shi ba za ka ci ba.
Haka ne, to madalla.
Yawwa.
Masu sauraron mu, yau kun ji mu tare da shahararren mutum na Jalle Baban Shirwa, wato Malam Ibrahim, wanda shi ganau ne taɓau aikatau a harkar daji. Hira ba ta tsaya nan ba, amma za mu sake samun lokaci mu zo mu sake baje wato kolinmu, mu ɓarje gumunmu.
Hukumar gudanarwa ta Bakanwa Rediyo na farin cikin sanar da dubun dubatar masu sauraron ta cewa a halin yanzu ta fara karɓar tallace-tallace daga kamfanoni ɗaiɗaiku da hukumomin gwamnati ko ma 'yan siyasa domin sanar da duniya abin da kake saidawa ko tallatawa ko kuma wayar da kan jama'a. Za a iya saduwa da mu ta adireshin imel na bakanwaradio@gmail.com ko ta GSM 08036191909. A iso lafiya.
A madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa wajen tabbatuwar wannan shiri na Mabuɗin Ilimi, Ibrahim Muhammad Mandawari ke cewa mu zama lafiya daga nan Bakanwa Rediyo da Talabijin.